Wanda aka so dan mutum ya shi ɗariƙar Tijjaniya fa ba na aka so ya tsaya ba, saboda kaga yanzu ai shi mutum ɗan adam ko kullum bai son alheri ne ya yanke, kullum son ya kai alheri ne ya ci gaba da ƙaruwa ko. Yanzu ka taɓa ganin mai kuɗin da kaji ya ce shi ya gaji, shi kuɗi ne bai son su ƙaru? Kaga ba a gajiya. To alherin duniya kenan, to ina ga na lahira? Ka gani, to shi kuma yin an san ɗariƙa babban alheri na, kuma samun tsira na, sannan kuma hanya ta samu aljanna. To ya kamar buƙata ta biya ko? To ai ba nan ba wai shi a ƙarshen buƙatar ba. Su mutanen Allah su ba ma shi a buƙatar ba za a ce ta gare su, abin da a buƙatar gare su samun Allah. Kaga yan ka kwantar da hankali, samun aljanna ba shi a samun Allah ba. Sannan samun don ka ce misali ai kai yanzu ka samu gafara ko ka samu aljanna ba ka samu Allah ba, ai har yanzu dai kana nan ƙasa, akwai abubuwan da baka kai gare su ba kenan. To shi yasa ashe akwai abin da an gaba bayan ka shi dariƙa, ka riƙa hanyar nan da za ta sada ka da wadda za ta hanyar da za ka riƙa ka samu gafara ka samu aljanna. To har yanzu akwai sauran aiki, shine mi? Shine neman sanin Allah. Kaga shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce cikin abin nan, cikin Ruhul Adabi ko, Shehu Ibrahim na cewa la ta'alu juhudaka binailil irfani izan kaza ajibu qurbir Rahman. Yace kada ka takaitar da kokarinka wajen samun Allah, wajen samun ma'arifa ta Allah. Kada ka ce watan da ka shi ɗariƙa shikenan ni na gama a yau shikenan, ai ni ɗan ɗariƙa nake. A shi wace ka tsaya nan, in ka tsaya nan ka zama rago. Yace in ko kai ƙoƙari bayan ka shi ɗariƙa kuma ka tashi tsaye wajen neman sanin Allah, shi an ma'arifa. Yace lalle kan lokacin nan, ya ce izan yayin nan sadda ka yi himma don kai tarbiyya ka gane Allah, ya ce to tara ajiba qurbir Rahman, to zaka ga mamakin kusancin Allah. Saboda da duk wanda bai tarbiyya ba, shi kowa da inda ya ɗauki Allah. Wannan can ya ɗauki Allah ya kai shi sama ta bakwai. A'a, to wani ma kaga an wuce sama ta bakwai an kai al'arshi ko? To wani na can shi kuma ya ma ɓatar da shi gaba ɗaya, sai dai suna ne. To kowa da inda yake Allah. To alhali kuma shi Allah nan kusa kusa yake, har ma kusa ɗin har ta ɓaci, ta ɓaci fa. To saboda haka babu da za a yi ka gano kusancin Allah, dole sai ka yi tarbiyya. Saboda nan wajen tarbiyyar nan ne za ka gano kusancin Allah. Shi yasa shi wace to idan tara ajibi Ibrahim, sannan za ka mamaki ma abin zai baka na gano kusancin Allah. Ashe Allah kusa kusa yake, kuma ashe ba a gane ba. To kaga ashe yin tarbiyyar nan ya zama wajibi kenan, saboda sai ka yi tarbiyyar nan ta nan ɗaya ne za ka gano shi. Sai ka gano cewa ashe Allah nan da ya faɗi cewa da Allah ya ce wala qad khalaqnal insana ko wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ko.
أقرب إليه من
Allah ya ce kuma mu an mahi kusa da shi wannan bawan namu bisa ga jijiyar waya ne. To kaga ashe ko duk tunda Allah ya ce shi an mahi kusa da bawa bisa ga jijiyar waya ne, to ashe kusancin ya ɓaci. Shi yasa sai wace duk da ka gano shi, to gane shi din zaka sai ya baka mamaki ma, kusancin ya baka mamaki, ya baka tsoro. Sai ka ga ashe ka riƙe cikin hijabi, ka riƙe cikin shirme baka sani ba. Saboda kana ɗaukar Allah kana kashe wata duniya, kana kashe wani wuri, baka san ashe gashi nan tare da gashi nan ma cikin ka ma gaba ɗaya ba. To shi yasa amma ko da ma shi sha'anin Allah yadda yake, Allah ya hukumi wahalar ganewa, amma kuma ya gane shi ya hukumi sauƙin ganewa. Sai dai matsala guda shine an baka samu murshidi ba wanda zai jan kai sadaka da shi ba, shi ɗaya wahalar. Amma an ka same shi, to za ka ga shi kuma sauƙi gare shi, har dai wanga zamani da muke ciki na sirrin faila. Duk inda an ka hito ga baki ɗaya ba a taɓa samun lokacin da an ka samu sauƙin gane Allah ba irin wanga zamanin da muke ciki. Saboda abin da yasa kuma an ka samu sauƙin gane Allah cikin wanga zamanin da muke ciki, saboda ba a taɓa sai ta hanyar saduwa da Allah ba irin wanga zamanin ta zama kusa kusa. Saboda kaga ko da ma tahiya zuwa ga Allah shi a tarbiyya, tahiya zuwa ga Allah. To kamar da kaga tahiya yanzu bisa cikin zamanin da muke, tahiya zuwa ko ina ta yi sauƙi. Da ana tahiya da ƙahu ko kuma a hau jaki ko a hau doki, an ka zo an ka samu keke, kaga an samu an ɗan ƙara sauri. An ka zo an ka samu mashin, an ka samu mota. To yanzu kaga ba ta mota aka ba, yanzu za ka na wuri mai nisa sai ka shiga jirgi. To kaga ashe yanzu mutanen da Allah ya ba aloli na tahiya mai nisa cikin ɗan lokaci ɗan kaɗan ta zahiri, to su ko mutanen Allah sai ya ƙyale su, su ko suna son su tai gare sai sun daɗe ba su kai ba. To haka na kamar da Allah ya sauke mutanen duniya duk inda suka so su cikin duniya cikin ɗan lokaci ɗan kaɗan sai su kai. To haka na mutanen da su kuma ka son su kai ga Allah, su ma Allah ya kawo musu sauƙi, ya sauwaƙe musu hanyar nan, su ma cikin ɗan lokaci ɗan kaɗan sai su kai gare shi. To ashe shi yasa Yanzu zamanin da ake ciki ba a taɓa samun lokaci mai sauƙin saduwa da Allah ba irin wanga lokacin da muke ciki. Kuma duk wanga lokacin, wanga sauƙin duk mun same shi ne albarkatu halar Qudsiya. Saboda ko da halar shi Ibrahim ta zati ba a samu sauƙin saduwa da Allah ba irin yanzu. Saboda Hassan nan din ci gaban da an ka samu da sauƙin da an ka samu yanzu da yadda Allah ya ƙara naɗe mu da hanyar ya lullunka bisa ga inda an ka fito yanzu. Shi yasa sai ga yanzu cikin halar Shehu kusan waɗanda sun kai tarbiyya masu an mahiya bisa ga inda su tarbiyya ba cikin ta, saboda sauƙin da an ka samu. Da ku zamanin Shehu Tijjani waɗanda abba su tarbiyya ba, waɗanda sun kai tarbiyya su a ƴan cikin halara tai. Duk da ana abun nan mai abun ga ana bayanin cewa duk mutanen da sun kai tarbiyya zamanin Shehu Tijjani su ce mutum 600 da wani abu. 600. Kadiba haga fa duk halar fa aka magana zamanin shi duk tun yana raye duk ya kasu mutum 600 da wani abu. To kuma suna sun ka yaɗa sirrin ga har ya gama duniya. To shi kuma zamanin Shehu Ibrahim kaga sun haka nan yawa. To amma yanzu kam cikin halar Qudsiya kusan ma ka hanka ga dan Qudsiya wanda bai tarbiya ba ƴan cito su a ƴan cito yanzu mu gare ku kaga su a ƴan kaɗan. To kaga ashe an samu sauƙi. Saboda haka ashe ƙoƙarin mu dole mu mai da hankali wajen ba shiga ɗariƙa ɗaya ba, a'a bayan an shiga ɗariƙa to a yi ƙoƙarin yin tarbiyya saboda a gane Allah. Shi yasa kaga ai ana cewa alqurbu hijabun ko kusanci hijabi ne. Duk abin da aka kusa gare ka to abin nan da aka kusa gare ka sai ya zama hijabi ka kasa gano girma ne. Kuma kowane abu ka diba za ka ga haka ne yake haka. Za ka ga yanzu misali kai kila ko da matarka ce, saboda in kana tare da ita kullun kai wata ma kama ganin kyawunta, sai wani can ma na waje zai kama ganin kai wani ya sa'a, yana ganin ma shi ya samu mata da ta komi, amma kai da tare da shi kama ganin ma sai a hankali. To amma haka na abu yake. Yanzu misali in ka dibi ko kai kanka ka ga kusancinka, kusancin idanunka da hancinka, shi yasa suna ganin ne a gani kusancin idanunka da bakinka suna ganin ne kuma ko to kaga saboda mi kusancin suna yasa ba su ganin, saboda abin yayi kusa. To ina ga Allah da a can cikin ka, tunda shi ya ce yayi kusa da kai bisa ga jijiyar wuyanka. Kaga ashe ko shi ko dole tunda kusanci ne ya yawa dole ya bace ma. Shi yasa aka ƙoƙari, amma in ka samu alar da za ta bayyana ma shi shikenan sai ka gan shi, sai ka gane shi. Kaga shi yasa muka cewa kamar yadda in kana son ka ga kanka sai ka diba madibi, ba sai ka ga kanka ba. To haka nan in kana son ka gane Allah to sai ka ta inda waliyai su gwada ma madibin da za ka gane shi cikin kanka. To shi yasa sai a saka tarbiyya, tarbiyya ta madibinka, madibin da za a yada ma zuciyarka ka gane Allah. Saboda kai da kanka Allah zai gane da kai kanshi, ba wai faɗa ma za a yi ba. Yasa wanda ya tarbiyya wannan sirrin sai ya shiga cikin zuciya ta, saboda mi? Saboda Allah ya gwada mai sirrin, Allah ya gwada mai hasken ga zuciya ta, ba wai faɗa mai an kai balle shikenan a ce an faɗa ma abu ya bi iska. To shi yasa muka kira gare ku ayi ƙoƙari wanda ba su tarbiyya ba kada a kuskura a tsaya nan. Mutum ya ga cewa ai shi tun da ya shi ɗariƙa ai shi kenan kan buƙata ta biya. Kai buƙata ko anya ta biya? Ai in ka ga falalar da Allah zai bayar sun kai tarbiyya, ai ban ma zaton ai ko lahira an ka taima wanda ma ya tarbiyya, wanda bai tarbiyya ba bai maganin wanda bai tarbiyya ba ma layan su ba ma hanyar su guda ba. To wa kai nan kai da ka kwadago kana haɗa kanka da wanda an manaja, kaga bai yiwu a haɗa ku. To haka na haka abin yake. Sai a yi ƙoƙari kada mutum ya bari alherin da Allah ya kawo cikin zamani ne ya kucce mai. To sannan kuma mu yanzu zamanin da muke ciki yanzu, to wayanda ma sun kai tarbiyya wanda ake ta cikin halara, to wallahi fa kasu zanna, kasu yi wasa. Saboda don ka zo kana ganin ka tarbiyya, amma kuma ka zo kai zannan ka baka ba tarbiyyar na haƙƙinta ba, to kuma kai ma nan barin ka baya za a yi. Saboda aiki ne wannan, bayan ka yi tarbiyya kana ganin kamar ka san wanda aka so, aiki na nan ƙasa gare ka. Saboda sai ka yi himma cikin tsare haƙoƙin da aka so a tsare wajen tarbiyyar nan, tun daga azkaranka da soyayyarka da Shehu da kuma hidimarka da duk ƙoƙarinka ga baki ɗaya. Ko to kamar da Shehu ce bi qadri ma tuhibbuhu ko tanalu imdadatu. Haka yake baitin ko? Yo tanalu imdadatu. Yawa. Na fal qawma hadha qaluku. To ya ce gwargwadon yadda kaka son Shehu a cikin zuciyarka, gwargwadon haka ne zaka rinka samun madadi. Yace haka nan waliyai sun kace. Saboda haka don kana cikin halara amma kai kwata kwata Shehu bai cikin zuciyarka ko da yaushe, kana iya wata sati baka tuna Shehu ba, to ya za a yi ko Shehu ya ma madadi? Shi da adda abun baka ka haita batu ne, to ya za a yi baka abu ne? Ka gani kuma kai don saboda tsananin rashin adalci fa, kai yanzu ka diba ka gani yanzu ka ce kullum sai ka karanta azkari, kila kullum sai ka karanta aurar masu, ka karanta Fatiha, ka karanta salatul Fatiha, ka karanta Qudsi, haka kuma Shehu ya baka kuma kamance da shi.
Haba, ai ka san rashin adalci yayi yawa. To kuma kai ka mance da shi, shi zai ki mancewa da kai. Amma in ka sa shi cikin zuciyarka ya zama kullum kowane sakan Shehu bai ta cikin zuciyarka ba, to kai ku babu da za a yi halarta alika. Kullum zaka samu madadi, zaka samu taraki, zaka samu fataki. To kaga kuma mun hukuma can cikin wanga baitin da Shehu ya ce, da Shehu ya magana akan la ta'allu daka binailil irfani idan tara ajibu qurbir Rahman, ya ce kada kai takaita kokarinka wajen samun neman ma'arifa, saboda in kai ƙoƙari za ka yi mamakin kusancin Allah. To shi kuma Shehu sai kawo bayani, ya ce to mina ne za ka ganuwa, ya ne shi za ka gano Allah ya yake? Yace ya zaharu min shay'in, sanda ka shiga tarbiyya kana nan kana tarbiyyar nan, to Allah nan za ka ga zaharu min shay'in ya bayyana min shay'in daga wani abu. Menene wannan abu? Allah ta farko zai fara bayyana cikin halar ta farko, sai ka gano shi, ka gano halar ta ɗaya ala shay'in lada shay'in, ana nan kuma sai ka ga ya zuhuri cikin wani abu, shine mai halar ta biyu ala shay'in. Ana nan cikin halar ta biyu kuma sai ka ga ya ƙara bayyana akan wani abu, shine mai halar ta uku. To ana nan kuma wa qablahu, kuma kafin wani abu, shine mai halar ta huɗu, wa ba'dahu, kuma mai bayan wani abu, shi an mai halar ta biyar. Sai ya ce sarmada. To daga ka kai ga halar ta biyar, sarmada ita kan dawo mai take haɗin ba a karewa har illa masha Allah. To kaga ashe sirrin na Shehu ya bayyana, illa dai kawai eh Allah ya mutum fatahi sai ya gane abin da Shehu kadi. To saboda haka ashe duk wanda ya tarbiya yanzu, duk wanda ya tarbiya yanzu bai hidda halurin ga guda biyar ba, to ka ce mai akwai sauran tarbiya. Ka san mutum sai shekara 20 cikin tarbiya bai kare ba, mutum ya 30 bai kare ba, ya 40 bai kare ba. To wanda ya tarbiya zamanin Shehu Ibrahim, amma lokacin nan halar ta biyar bata bayyana ba, to lalle kan sannan ya gama tarbiya ta kammala. Amma daga sadda halara ta biyar ta yi zuhuri kuma bai hidda ita ba, to ya koma cikin tarbiya, bai gama tarbiya ba. Tunda halara ta yi zuhuri kuma shi bai gane halar nan ba, kaga ashe akwai sauran tarbiya. Kuma fa kake mamaki wai duk kowane na duniya, to halara ai halara ba wasa ce ba. Saboda in ka gane halara ai kai ka san girman ta ya komi. Duk wanda ka gani da girma to cikin halara ba komi na ba. Duk yadda ka ganin mutum ya ɗauka ta shi na ya gane halar nan ta Allah. In bai gane Allah mutum ya an kai. To saboda haka ashe duk wanda ya fi kowa girma duniya yanzu shi wanda ya gane halar da yake ciki, shi wanda ya gano halar da ake ciki yanzu. Saboda haka duk girman mutum yanzu abin da ake girma ne shine ya gano halar da ake ciki. To in ya gane ta sannan sabon aiki ya tashi na cewa ya bi asiraran da halar nan take ɗauke da su. To nan ne za a yi ta tsira, wanga ya wuce tsere man, wanga ya tsere manga, saboda mi? Saboda yanzu kan kun shigo cikin tahiya wadda yanzu na halar nan na asiraran Allah suke gaba ɗaya, nan na za a bi ɗan gane su, nan na za a bi ɗan samun su, nan na duk mukamin da ka sani yanzu ana bi a cikin halara, to nan za a bi su. Kaga yanzu amma kai baka shiga halar da ta zamanin ka ba, to kai har mina na ka bi baka da abin da, baka da abin bida. Ba duk wanda ya gane, duk wanda ya gane yanzu zamanin da ake ciki bai da abin bida yan ba halar da ake ciki ta zamanin ka ba. Yasa haga yanzu da wanda zai cewa babu ta, da wanda zai cewa bai yarda da ita ba, da wanda zai zuwa bai ma bida ba, kaga duk akwai matsala. Saboda sirrin zamanin zai kucce ma kenan. Kuma su waliyai sun san cewa gabaki ɗai babu abun da abun nema ga kowane mutumin Allah ga kowane zamani in ba sirrin zamani ne ba. Saboda sirrin zamanin ka daga ya kucce ma ka hai hasara. Saboda duk abin da kake ɗauke da shi baya, shi wannan da kake ɗauke da shi wancan sirrin da ya wuce, shi duk gaba ɗaya ya tattara shi ya musamman mai zamani. To shi kuma mai zamani baka bi gare shi ba yanzu, ka koma ga wanda yanzu ba shi an riƙe da sirrin ba, kana bi gare. To yana sauraron ka. Kamar haka ai yanzu misalin da muka wasa kullum mafi sauƙi, kuma yanzu dai ka tashi ka ce kai yanzu mukami kake bida, ko kwangila kake bida, ko wani abu kake bida, sai ka inda Buhari. Ba kowa ya san Buhari ya yi mulki ba, kuma sannan ai lokacin tasarrufi gaba ɗaya nashi na duk abin da ya ce shi za a yi, wanda ya ce a bari shi abba a yi. To amma yanzu da tajalli ya canza fa, in ka yi wuri ne ai shi da kai ne zai ce wai ko kai ka kusa abin da ake ciki. Kaga in hayana so ya taimake ka, sai ya sada ka da wa, sai ya sada ka da me yawa mai tasarrufi yanzu. In kuma har yadda abin naka akwai rashin ladabi ko su ladabi ciki, sai ya ƙyale ka. Sai ka tahi ran da aka so a ga sakamako a ce to ai kai baka ma cikin wa'annan ma a cikin lissafi, tunda kai baka ba da da aka ba da ba. To yanzu zamanin da aka ciki shi a hadari ne yanzu, zamanin da ake cikin kenan yanzu. Yanzu inda duk mutane sun gane gaba ɗaya waɗanda musamman abba su kai ga halartar da ba, to inda sun gano ba su da abun biɗa yanzu in ba halar nan ba. Wanda in har baka gane ta ba, To baka shiga cikin lissafin masu neman sirrin zamanin su ba. Shi yasa sai ai ƙoƙari duk wanda bai kai ga sirrin nan wallahi ya bi shi kawai. Saboda nan ka san ana magana sai ka ga kamar abin da fa shi kowane mai zamani fa guri ne, shi bai fa da guri in ba fa ya ceci mutanen zamani ne, bai da guri in ba ba su sirrin nan da Allah ya bashi ba. To amma waɗanda ba su da rubutu kuma ba su da guri in ba su yaƙe shi ba. Sai abin ya baka mamaki, shi alheri ɗaya ka bi gare su, alheri da Allah ya bashi ɗaya ka bi ɗaya ya saukan musu, ya ba su shi bai bi ko sisin su, bai son komi nasu, illa kawai sirrin nan da Allah ya bashi ya kaso ya ba su. To amma wata ran sai ya ga su kuma waɗannan da ya kaso ya ba su an maye masu wahalar shi, sai a yi ta cewa wancan ya zo ya ce ai ƙarya shi kai, wancan ya zo ya ce ai ya ma ya kaza ya kaza ya kaza, wanga ya mai kazafi, wanga ya mai sheri, wanga ya to haka zai ta fama. Saboda duk sirrin mutane Allah tun daga annabawa haka nake hawali. To mu dai mun gode ma Allah ko tunda Allah ya zaɓi mu, ya tsara mu da mai sirrin nan na zamanin mu, kuma muna nan ciki, kuma mun tabbata Allah ya so, tunda mun sallama kuma mun yarda, to muna fata kuma Allah zai tabbatar da mu a ciki. Saboda yanzu sirrin da ake ciki na zamanin ga duk yanzu kaga sirri ne wanga zamanin da ake ciki. Ai shi ai zamanin waliyan da ana jin suna yawan magana cewa ƙarshen zamani, ƙarshen duniya za a yi lokaci, za a yi zamani na Aliya ko suna faɗi ne ko? Kaga zamanin Aliya aka ce tun hada tun zamanin waliyan da suna magana zamani na Aliya. Eh, shekarun Aliya ko aka ce su. To ai to kaga yanzu ba gashi nan bai ba.
Babu wasu bayan su.
Eh, babu wasu bayan su ai saboda halar ƙarshe ta.
Su an na ƙarshe.
Eh, to to abin da ake ciki yanzu, to yanzu wagga halara ta Aliya ta Qudusiyya bata ishe ka ba, ka gane. Shikenan babu wani sirri din ba shi ba. Kuma shi abin da aka tun waliyan farko suka ta hangowa, suna ta hangowa, akwai sirrin nan. Kuma in ya zo za a yi ta bayani wanda adda rabu zai shiga, wanda adda kaza, za ka suna ta hau waliyan da sun yi magana sosai akai. To kaga ashe kuma yanzu mu Allah ya kawo mu ciki. To kuma gashi nan din kuma abin da zai taimakon ka ka gano cewa lallai halar ga ta Aliya ko ta Qudusiyya gaskiya ce. Saboda shi Allah da ya kawo shi Aliyu ba haka ɗaya zo ce shi shehu bai ma taɓa cewa shi adda kaza bai taɓa, a'a, abubuwan da Allah ya bayyana gare shi shi yasa waɗanda a tare shi sun ka gano mukamin da Allah ya bashi. Amma baka taɓa ji ba ko duk in ka tattara majalisan shehu gaba ɗaya duk maganganu baka taɓa jin da shehu ce shi gausi na ba ko ya ce shi kaza na ba. To ba mukami wanda adda Allah ya ba sirri shi bai buƙatar da'awa. To saboda me? Don waɗanda Allah ya zaɓa su Allah zai gwada musu sirrin nan kuma su gane shi. To shi yasa baka taɓa jin shehu da baki ne ya ce kaza ba, ko akwai wanda taɓa ji. Amma su ko waɗanda Allah ya bayyana musu sirrin fa ai sun gano sirrin da Allah. Saboda haka wanda in ka ji ana maganar mukamai a ce wai wani ya ce gausi na ko wani ya ce kudubi na ko kaza, to wannan ma shi ya nuna cewa ma duk wanda ka ji haka ne yanzu ma tattara shi ka aje, ba ma don ba zamanin mukamin kudubaniya na ba, ba zamanin mukamin gausiya na ba, saboda mukamin waliyan da sun kauce na waɗanda ba su da halarori. To su ka wannan magana ta cewa suna da mukami na kudubaniya. To amma daga zamanin da aka ce ma ga wani wali Allah ya bayar da shi wanda shi a ɗauke da tajallin halar Allah gaba ɗaya, to wannan mukami kuma kanka so ka bashi wanda bai wuce ba. Ka gani, to ana magana ga wanda Allah ya ba mukami na halara gaba ɗaya, duk gaba ɗaya tajallin halar Allah gaba ɗaya Allah ya bayyana da shi gare shi. To kai har kana tsaya wasu maganganun wasu mukamai can ƙwarori waɗanda duk kaji an ce ma wani wanga wali mukami ne kila gausi na ko kuɗi na ko kuɗi, to ka sani wani ɗan yanki na cikin wani mukami an ka bashi, ba shi ya ɗauki da sirrin gaba ɗaya ba. To shi yasa wanda ya ɗauki da sirri gaba ɗaya kaga ai ba a magana waɗannan mukamai gare shi. To shi yasa sannan kuma ai da shehu ya zo ga abubuwan nan mun gani, ga salatul aliya nan ala bisadil ubudiyya, kaga cikin halar shehu Allah ya bayyana da shi. Ga salatul qudusiyya nan gashi nan cikin halar shehu Allah ya bayyana da shi. Ga fatihatul qudusiyya nan shehu a cikin halar Allah ya bayyana da su. Ga wazifatul qudusiyya, sannan bancin su ga abubuwan da shehu ya ba mu na taraki bila adadin waɗanda ma ba su ma faɗuwa tunda ba ma muhallin faɗin suna bayan. To kaga ashe waɗanda ka nema harkar Allah da gaske su waliyai da gaske, waɗanda a waliyan ƙwarai su bi ina asararan Allah suka yi shi waɗanda waliyan Allah ya ba asararan nan Allah. Saboda haka in sun ji labarin ka zuwa su isko ka su nemi sirrin naka su gani. To in sun kaga sirrin naka nan za su gane cewa lallai wanga waliyi daga Allah yake. Amma za ka ji da yawa ai masu da'awa, duk wanda ka da'awa in ka tafi ka same shi sai daga abun da ma zai baka za ka gano cewa kai wanga da'awa ta shiga babu sirrin komai ciki na Allah. Kaga amma duk mai fatahi Duk me yanzu duk wanda an malami daga ya ta inda wani wanda ka da an malanta ya zanna ya ji ya buɗe baki ne, ai ya san ba malami na, ko kuma ya rubuta littafi ya kawo mai, an san wanga ba malami na. To ashe kaga akwai hanyoyin da aka yi a gano gaskiya. To haka yanzu zamanin ga yake, waliyai haka daidai su ma wa'anda ka ganin waliyai na, wanda ka ganin cewa suna cikin hanyar Allah, wanda ganin cewa su a ɗauke da faila ko ɗariƙa. To ai su ma shi irin wannan suna daidai su kama biɗa. Shin in har sun ji an ce ga wani can ya bayyana, to ai tun da dai sirrin Allah na, shin in Allah ya bayyana da sirri ne, kai zanni daidai kai ka ce sai mai sirrin ya zo ya isko ka kai sannan ko kana yarda da shi ko kana bincika abin da ya zo da shi? Ai ashe kai daidai ka tahi ka ne ka biɗa da kanka ka gani shin gaskiya na, don ka san cewa in gaskiya na ashe ko duk sirrin Allah yana ga hannu da kuma dole ka bi shi in kana so ka same shi. To in Allah kake, in kuma kace a ni zan ni na zan yi, ai ni daɗa ina in gaskiya na a kawo mu gani. To shi wa da Allah ya ba duk alherin Allah ya riga ya ba shi bai ɗauko mi yanzu da kowa. To kai kuma da Allah bai ba haka ba, kayan zannan ka ce sai ya kawo, sai an kawo maki ka gani, ko kuma a wani ma har Allah ya kawo mai amma ya musanta. Haka zamanin yake, sai dai mu ta gode ma Allah mu dai, kuma ko da ma duk haka al'ada Allah take.